Jamila da Jamilu, haɗa kai sai sun barka. Jamila da Jamilu, haɗa kai sai sun barka.
Jamila da Jamilu, haɗa kai sai san barka. Hakuri maganin zaman soyayya, in an ji daɗi.
Jamila da Jamilu, haɗa kai sai sun barka. Hakuri maganin zaman soyayya, in an yi aji daɗi.
Auren soyayya da daɗi, wajen rabuwa da zafi. Idan an yi saboda juna, wata ran kuma aji zafi. So mai sa a ɓoye nufi kuma a zauna babu haufi. Haushi in ya zo a jure a zauna da daɗi babu daɗi.
Jamila da Jamilu, haɗa kai sai sun barka. Hakuri maganin zaman soyayya, in an yi aji daɗi.
Jamila da Jamilu muke
Mun zama to abin kwatance.
Tsanani bai dole sirrin ko da mutuwa ce.
kai
Wajen batun riƙon amana tamkar juna muka asirce. Ba abin da zai farraka mu
mai daɗi ko mara daɗi.
Mun yarda mu mun amince ba mai raba mu in ba mutuwa ba. Ita ma dan dole ce duka
mai rai ba zai tsallake ba.
Ita ce mai raba ƙauna, ba mu san yaushe za ta zo ba. Da a ce lokaci guda za ta ɗauke mu da mun ji daɗi.
Jamila da Jamilu, haɗa kai sai sun barka. Hakuri maganin zaman soyayya, in an yi aji daɗi.
Assalamu alaikum.
Ah, alhamdulillah. Ayo Allah. Jamila, Jamila. An yi da sallan ne? To ko kun shimfiɗa taku ana hawa da takalmi ko kuma ni ne dai na hau? Da kin ga dai na hawa da takalmi. Kin yi shara, kin yi shimfiɗa, kuma na zaune miki akan abun nan.
Ba komai ai.
To insha Allah tunda an yi sallah muna addu'a.
Amin.
Allah sa mu yi zaman lafiya. Allah sa kuma yani a zauna kalau. Insha Allah.
Insha Allah.
Ba damuwa.
Za a yi.
A ni yanzu ina so insha Allah in tashi in tafi kasuwa. Saboda an bugo mun ana son kaya a kasuwa. To ya kamata a ce na tafi tun da wuri. Amma ban baki labarin abokina ba, akwai wani sunan shi Abdu, ana ce mai Abdu Boda. A kai shi ma wannan fa ya yi aure, kin ga tun da ya aure ban taɓa zuwa mai ba. Wallahi kin ga ina cewa kullum zan je, zan je, zan je, ban taɓa zuwa ba. Eh to in na dawo da wuri sai mu tafi tare da ni da ke ko in je ni kaɗai insha Allah.
Ba matsala.
Mu je mu gano shi. Ban san yadda lamarin duniya yake ba, ko ya suke zanna da auren su.
Aiwa.
Allah sa dai sun zanna lafiya, to shikenan.
Shikenan, Allah ya bada sa'a.
Ah, ni na manta wannan ko? To shikenan insha Allah. Zan je kuma in je in gano abun nan.
To shikenan, Allah ya bada sa'a.
Allahumma amin.
A nemo mu na halal.
Ai la na halal insha Allah, na halal ai shi za a nemo.
Insha Allah.
Kuma tunda Allah ya bani mata halal, to kuma insha Allah na halal kuma za a nemo.
To shikenan.
To insha Allah, Allahumma amin. Allah ba mu lafiya. Kuma ya baki lafiya ke ma wallahi gaskiya haka ake son mace mai addini, mace wadda ta iya riƙe miji.
Haka ne.
Haka ake so. Allah sa kowa insha Allah wanda ya aure ya samu zama lafiya. To shikenan.
Shikenan.
A to kai a gida kake kana nan kana bacci? Maza ga su can suna can a kasuwa suna wahala.
Me kike so in yi? Me kike so in yi yanzu to?
Kaka kama ina so kai.
Bayan ga Bayan ga cefane na kawo komai da komai. Me kike so ta ni?
Ai wannan duka bai addabe ni ba, ka tashi bas ni ka tafi kasuwa.
Da Allah ki ƙyale ni in tafi. Ki jaraba ki ma ta fiyewa kullum wa.
Ka tashi na ce maka.
To shikenan na tashi.
A to kana tsoro?
To ai dole in ji tsoro.
Eh to.
Haba, ke kin matsa kin takura mun kullum dai da jaraba safe daban ta dare daban. Me kike so?
Ai dole zan yi jaraba tunda a gidan nake.
To wato ke yanzu me kike so in kawo miki bayan ga cefane ga komai na kawo miki, me kike so in kawo ta?
Ai kan san yanzu sha'anin duniya he kuɗi, ka je ka kawo min kuɗi, ni kuɗin duniya ina so.
To kuɗi, kuɗi, kuɗi dai, kuɗi dai, kuɗi dai. Ke dai wannan ni dai duk dai auren da ni dai ƙarin jaraba ban samu komai ba a wannan aure.
Eh, ya fi ka samu jarabar da ka zo kana kwanciya a kan gado.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Jummai.
Eh.
Kalau dai kuke?
Wallahi kalau.
Kalau kalau dai kuke?
Kalau.
Ina iyali, duk kalau dai?
Wallahi duk kalau.
Alhamdulillah. Duk kalau dai kuke?
Wallahi kalau.
To alhamdulillah, kayan talla ne na kawo, ko za ku saya?
Kina gani shi mai gida gashi nan a kwance, da me za a sayi kayan sayan?
To shi daman haka ne al'amarin duniya, Jummai, shi daman yau ne a samu, gobe za a samu ba.
Idan bai tafi ba da ya tafi da ya samu.
Kin bai da ake shi yasa ya dan kwanta, shi dama haka ne.
Ga maza can duk a kasuwa malu su man su zo su kwanta a gidajen.
Haka ne dama al'amarin duniya, wataran a samu, wataran ba a samu, yau a ci mai daɗi, gobe za a ci shi ba dama.
Lala mu ban ma son mara daɗi, mai daɗi dai muna
To shi ne da Allah ya ta haƙuri da Haka ne da Allah ya ta haƙuri da Allah.
Ba kin gani ba? Kin gani ana faɗa muku gaskiya, kun gani ai.
Ya kai kan zo kan kwanta a kan gado, dole za ka ci ana faɗa mana gaskiya.
Ba kin gani ba? To
haka za ka tafi kasuwa kana tsoron muciya, Takalminka.
to ya za a yi? To bari ne in koma ɗauka. To haka nan dai.
Eh,
haka nan dai. Haka nan dai.
Jamila, kalau dai kike? Alhamdulillah, duk kalau dai. Alhamdulillah, lafiya ni gida duk kalau. Ina yara, duk kalau kalau dai. Ana nan ana ta jan carbi, sallah aka yi ana jan carbi ko? Lala, lamarin duniya ya kyawu wallahi. To shi ne kayan talla ne na kawo, ko za ku gani ku saya. Kin san na ɗan kwan biyu ban zo ba, shi yasa yau na ce in ɗan leƙo muku.
Aiwa.
Don saboda mu gani ko za ku sayi.
Wallahi mai gida bai ya nan, Jamilu bai ya nan.
Wai kin sani wai yanzu shi a bar ma zancen kayan talla. Wai na shiga gidan maƙotan nan naku, al'amari bai yi daɗi ba da na gani wallahi. Wai tana ma mijinta kayaniya a saman kai. An kin gani kawa dai ta aure shi. Kawa ba shi dai aure ta ba. Al'amari bai daɗi ba wallahi azum. Ai wannan shine ka auro musiba da kuɗinka. Kana zaune, kana zaman zaman ka auro musiba da kuɗinka. Al'amari bai kyawu ba wallahi. Shi kenan wallahi. Ina Jamilu naki, kalau dai yake?
Kalau yake wallahi.
Alhamdulillah wallahi azum. Ke dai kina nan kina ta Lalla kwais wallahi, ke dai ki zaman lafiya ki da ke da Jamilun ki.
carbi. Eh wallahi.
Allah sa ku cika da imani dai. Kuma Allah sa ya zamanto shi ne wannan yugo. Kuma a dinga dai haƙuri, shi dai zaman aure kin san haƙuri yake so. Shi yasa amma waccan ba ta da haƙuri, shi kuma kin san mu mata ba mu da haƙuri. Amma shi ne dai mu cika dai da wannan al'amarin Allah ana zama haƙuri. Shi babu inda babu lakin, babu inda babu mashakil, lakin ana yi ana ɗan haƙuri, ana duba al'amarin duniya kaka, shi kenan. Kaɗan kaso duniya shi ne. To shi kenan, kice min Haka ne kam gaskiya mai gida, kin san mai gida baya nan, ina kam za a sayi kaya.
Sai Jamilu ya zo. Aiwa.
A ta jan carbi dan Allah ya kawo kuɗi mai gida ya saya miki. Wannan to Allah sa a cika da imani. To shi kenan na tafi na ɗan da
To shi kenan. Aisha.
Aha, Jamila.
Yaushe ne auren naki?
Wallahi shi ne al'amarin duniya, sai duniya sai ran da Allah ya sauko, amma insha Allah iya kusa gare ga Allah.
Insha Allah.
To shi kenan na tafi.
Salamu alaikum. Jamila.
Jamila da Jamilu, haɗa kai sai zama
Mun muku lafiya. Gidan nan ba wanda ya zo nema na ko?
Ba wanda ya zo.
Domin akwai Malam Audu ya ce zai zo ya kawo abin nan. Ya so zo kawo kaya wanda za a kai su. Ana so a kai su Malagi. Akwai wani sunan shi abin nan, wani na da wani aboki na, na taɓa gaya miki shi ko?
Aiwa.
Ni kin gani, yani har na manta ma wallahi da wannan abin nashi. Ana ce mai Na Annabi. Ana ce mai Jamal Wali. Wannan kullum kin ga shi ma yana cewa zan tafi, ban tafi ba. Ga Abdu Boda shi ma kin ga ban je na gane shi ba.
Haka ne.
To shi yasa kuma ca nake sun tafo. Abdun ca nake ya tafo, ya so ya tafo nan.
Bai taho ba.
Jamila da Jamilu, haɗa kai sai zaman barka.
Mun baku lafiya ko? Lala, alhamdulillah.
Yaya aiki?
Aiki alhamdulillah wallahi.
Alhamdulillah.
Ai kuma alhamdulillah, mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Wallahi aiki mun yi kalau alhamdulillah. To kin ga dai akwai abin da na kawo miki ana abin da kika ce duk aka miki. Kika ce kina son kifi, kina son tuffa, kina son ke dai duk na kawo miki abin da na.
Eh. To shi kenan.
Insha Allah. Ai.
To Allah ya albarka.
Ai. Amma fa a ci a rage mun fa, ka a cinye duka, ni ma ina
Insha Allah. To bari in je in gani me za mu samu.
Eh. To madalla. Kai, wannan mata Allah miki albarka. To dai yanzu zan je in gano kuma gidan Malam Audu. In ga yadda rayuwar shi take, Allah sa rayuwar shi irin ta wuce. Domin gaskiya wannan macen wallahi ni dai Allah ya bani mata. Amma aka ce Malam Audu nan yani matarsa ɗan da ji ana bayani, sai na je na ga da ido ba damuwa, amma insha Allah sai ta zo kuma sai in tashi insha Allah in gani. In gano ta insha Allah. A Jamila.
Na'am.
A dai kuma kin gani daga shan ruwa ko abinci ban ci ba.
To shi
Zan je in gano Malam Audu. Abdu Boda. A insha Allah kuma na gano shi sai in dawo kuma in ci abinci.
To insha Allah.
Insha Allah.
Shi kenan, ka gaishe da su.
Na ƙi ma in tafi aikin ma. Aikin ma na fasa yi, ba zan tafi. Ta matsa mun bacci, mutum iya bacci ne, ga komai, ga komai, ga komai. Ta ce mun in je in yi bacci, in je in kawo mata kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ba na ta yi an ka kuɗin ma.
Jamila da Jamilu, haɗa kai sai san barka. Jamila da Jamilu, haɗa kai sai san barka.
Kana lafiya? Alhamdulillah. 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 Zauna, zauna. Zauna, zauna. Masha Allah.
Insha Allah.
Ina ne? Kunu dai?
Kana nan ko?
Alhamdulillah, ina nan.
Kaga tun da kai aure kuma.
Kai ba ka gani na duna riga na rame abokina? Kai dai ni Auren da na yi ban ji daɗin shi ba.
Na ji shiru shiru na ce.
Ai tun da ma gabin ma in aure wannan mata ina ce ma abokina wannan
Tun da na ji shiru shiru na ce ai zaman jin daɗi ne.
Ina zaman jin daɗi, kaga haka ka san. Gani na rame, na yi waye, na yi wane. Ai na fa faɗa ma na ce ma wannan mata fa ba ta yi da ni. Ka ce mun in yi haƙuri, in yi haƙuri. To ai kaga haƙuri inda ke ne kullum jaraba ta safe daban, ta la'asar daban, ta dare daban. To ya zan ƙare da wannan? Ni kwata kwata ma son ke saki matan nan.
La la la, ai abokina haƙurin da za ka sake yi.
A to ina zan ƙara haƙuri? Tun da gabin ma in aure ta kana ce in yi haƙuri, wani haƙuri zan yi kuma ta ne yanzu?
Eh, wai baka kawo mata gurasa ne?
Wallahi komai kawo mata ne.
Eh,
Kwata kwata ma kuɗin da na kawo ma in na kawo tsatsube ni take abokina. To ya zan ƙare?
Ta tsatsube ma kuɗi?
Eh.
Ka dinga duba ka kana
Duba ni ma take, he dai in ban shigo. Ni yanzu ma tsoro tsoron shiga in shiga cikin gidan ma nake.
Eh to dai ba zan ce maka sake ta ba, amma za mu zauna mu kalli lamarin abin da za a yi.
Eh.
Insha Allah kuma sai mu ga.
Ka ga ma yanzu ma satan shari ne fa. Sai da na yi satan shari sannan na fito.
Gaskiya.
Jarabar ba tana bacci ma take.
Gaskiya abokina haƙuri za ka ta yi, amma insha Allah za mu zauna mu ga lamarin.
To ya auladi na kai?
Wallahi kalau suke.
Kana cikin daɗi, na ga abokina sai ƙara kiba kake.
Eh. Kaji wannan ma ita ce mata mu.
Na? Ka ga ma kira na ake nima.
Eh to ni ma zan sake dawo ma kaji.
Shikenan.
Eh ba damuwa. Alo, eh.
Aha, mai gida, ina kake? Eh, ai shine ni yanzu a shirye nake, jira nake ka taho a zuba gada he mu tafi. Ai. Shikenan, he ka zo. To, kai niya, lokaci ya To shikenan.
Ga nan zuwa.
To sai ka iso.
Baka tafi
Wallahi abokina ne bas ya kira ni za mu tafi kasuwa da shi. Iya tahiya za mu tafi saboda shi za mu je kasuwa, shi yasa kiga na ja kursi na je barra ba dan komai ba.
To koyi a tafi kasuwa.
To shikenan, shikenan, na gode. Na gode.
Auren soyayya da daɗi wajen rabuwa da zafi. Idan an yi saboda juna, wata ran kuma a ji zafi. So mai sa a ɓoye laifi kuma a zauna babu haufi.
Eh to, na gamu da abokin da dai kuma amma ban shiga cikin gidan ba. Kuma kika bugo kika ce kina nan zuwa, kin ga ki zo.
To shikenan, bari na zubo gada.
Eh to, mu ci abincin ne sosai mu tafi.
Aiwa.
Amma da kin bari na shiga ni ma na yi wanka na gaira.
To ni ma bari in yi sallah.
Biki sallah ba? Na da ku yi sallah ni kuma kamun nan insha Allah. In gaira sai mu tafi mu je mu gano shi.
To shikenan.
اللهم اجعل خير عمرنا آخره، وخير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح.
To, ita sallah ce har yanzu ba ta kare ba? Wallahi to ni kuma so da kina da dai kuma da har yanzu. Insha Allah. To Jamila kuma wace irin sajada ce har yanzu kuma haka wai? Jamila? Jamila? Anya ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan Jamila shi kenan kuma yanzu. Na rasa Jamila. To ba dama ni tun dama tun daga ana sajada kuma ta ce mun tana sauri in yi sauri in zo, to na san kai ba lafiya ba. To bari in je in kirawo yayarta kuma in kirawo nan kuma a gaban ni za yanda sai.
ليلة الريدة كانت الأحلام حلمة غريدة، من بسيم حرام حرام نهجر الريدة، يا حبيبي تعال ليش بتنساني؟
Alaikum salam. To ke kina nan ba, ban same ki kina bacci ba.
Ban yi bacci ba, ina nan ina tsuman ka abun da ka kawo.
To gaskiya wallahi abun da na samu ba baya da ba wani mai yawa bane.
Eh, ba mai yawan ba ma, fiddo shi duk ka zuba shi a tarbaizan ne.
Wannan mata, wannan mata, wannan mata, gashi ba dai kuɗi ne ba, amma to ba kuɗin. Gaskiya kin ga yin sallah. Gaskiya ki tashi ki sallah.
Ai dole za a yi sallah tunda ana so a da'a maka dan ka kawo in an ka ka zuba a
Gaskiya to ki sallah yanzu dai, ki tashi ki sallah dai abun da nake so da ke. To ga gaskiya ga abun da na zo da shi. Sallar dai zaki tashi zaki ki sallah.
Ai ni yanzu kuma ta ni ban na iya yin sallah, ciwon kai gare ni.
Ciwon kai? Ikon Allah. To ciwon kai kuma?
Eh to mai gida, a yafe mini.
To gaskiya kan kowai matan nan yanzu dai lafiya lau kike, kuma na ga kin ce ba ke lafiya, ya aka haka?
Wallahi ban ni da lafiya, ka ce mai gaskiya, an yi ciwon kai.
Ikon Allah, ikon Allah.
Eh mai gida, ka yafe mini.
Wallahi yafiyan nan gaskiya kin mun abubuwa da dama, wani irin yafiya kuma yanzu zan yafiya kuma yafiya abubuwan da kika mun ba ya kirguwa.
Ai kan san wannan da halin duniya ne.
Wallahi to ya za a yi? Allah dai ya sauka. Jummai! Jummai! Ikon Allah mata ai ko to ni ganin ba dan halin ki ba dai na yafe miki haka nan dai. Wannan daɗi da waye kan.
Inna lillahi wa inna. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Maduka. Ado. Ya nake ganin ka duk ranka a ɓace haka?
Kai dai bari.
Eh?
Kai dai bari abokina.
Ranka a ɓace nake gani.
Kai dai bari, ba daɗi wallahi.
Kai wani irin me ya faru a gidan naka? To zauna, zauna dai mu ji.
Jamila kuma Allah mata cikawa.
Kai fa.
Ta yi shahada.
Ai dole in taya ka kuka. Allah ya baka matar kirki.
Jamila ta yi shahada.
To ai ni ban faɗa.
Ina ta bugo ma a wayarka baka ɗagawa.
Ta ai bana ɗaga saboda
yanzu a ce har aka mun rasuwa har aka yi sutura kai a ce kana nan kana wannan.
Wallahi to ni daɗi ne ma rufe ni ma abokina, na rasa ma ya zan yi.
An mun rasuwa kuma kana ta daɗi kana.
Daɗi kai na gidana ni.
Saboda ita ma Auladin ta rasu ita ma.
Ko aure ka sake?
Ai dole in ji daɗi.
To abokina, kuma kuka? Wannan dariya?
A to da zan yi dariya, ai ka san cikin damuwa da nake, kaga yanzu zan yi aure in ji daɗi. Amma to kai ko zan taya ka kuka wallahi. Saboda Allah ya baka mata mai mutunci.
Yanzu dai Da ina so mu zo mu zauna da kai ne, in zauna da ita kuma mu ga abin da ke tsakaninku.
Allah ji kanta. Ta rasu.
Allah ya fi mata. Amma Abokina, gaskiya ka sha wuya.
Ta rasu. Ai na sha wuya.
Allah sa ka yafe mata ko?
Allah to na dai yafe mata dai, ba dan halinta ba nace. Eh to ba dan halinta ba dai na yafe mata.
Kuma haka Allah zai
Amma kai abokina, Allah baka mata ta kirki. Ba irin wannan mata, Allah ya baka mata.
Gaskiya.
Ni zan taya ka kuka, amma akan wannan mata ta ba zan mata kuka ba, kuma ni daɗi ma nake ji. Gaskiya kan wallahi.
Ina zan samu irin Jamila?
Kai dai ka riƙe Allah, zaka samu.
Eh, haka ne, amma na riƙe Allah.
Ni na sha wuya, amma ni ma ina Insha Allah, insha Allah.
Allah zai saka ma insha Allah. Allah saka samu irin ta Jamila.
Insha Allah ba mu.
Allah ba mu kai.
To shikenan abokina, da ni da kai kowa ya rashi, amma kai kafi ni rashi.
Eh, lalle kam na Gaskiya Allah ban mata wannan, gaskiya wannan mata kai irin su alaman ba sa zama a duniya.
Gaskiya kan Allah baka mata mai Gaskiya kan irin su ba su zama.
Eh, to
amma wannan jaraba ai ko da ta mutu ma ni daɗi ma na ji.
To alhamdulillah.
Wallahi daɗi ma na ji.
Ni salati ga Ubangiji, alhamdulillah, Allah ba mu
Assalamu ala rasulullah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin. Alhamdulillah.
Allah sauyi, alhamdulillah.
Masha Allah. To shikenan abokina.
يا شباب الإسلام، يا فتيات الإسلام، متى سنتعظ ومتى سنعتبر قبل أن تأتي اللحظة الأخيرة أم بعدها؟